Barka da asuba.
Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana matuƙar damuwarsa da kwarara almajirai cikin Abuja, inda ya kafa kwamiti da zai Gwamnatin tarayya ta mayar da jami'ar NOC da ta ƙwace a jihar Kaduna zuwa jami'ar gwamnatin tarayya. Kwamitin majalisar dattawa ya bayyana damuwarsa kan ɓacewar bindigogin 'yan sanda sama 3,900 a Najeriya. A ƙetare, Isra'ila ta ce za ta kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza matuƙar ƙungiyar Hamas ta sakin waɗanda take tsare da sunan da zuwa ranar Asabar mai zuwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Laraba 13 ga watan Sha'aban 1446 bayan hijira. Tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 12 kenan ga watan biyu na shekara 2025 miladiya. Suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani. Kwararar almajirai zuwa Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, na ci gaba da zama babban abin damuwa ga ministan Abuja Nyesom Wike, wanda a yanzu haka ya kafa kwamiti da zai tunkari matsalar. Kwamishinan 'yan sandan Abuja Olatunji Disu shine ya tabbatar da haka a lokacin da yake ganawa da manema labarai jiya Talata, bayan wani taro na tsaro na sirri da ministan birnin tarayya Abuja jagoranta. A cewarsa, matakin da ministan ya ɗauka shine domin tabbatar da cewa hukumomin tsaro suna da cikakkun bayanai na almajiran tare da ayyukan da suke gabatarwa da kuma makarantun da suke gudanarwa da harkokinsu. Disu ya yi kira da mazauna Abuja da su kasance masu lura da sha'anin tsaro tare da kai rahoton duk wani bako abu da hukumomin tsaro akan lokaci.
To nan kuma waɗanda suke garkuwa daraktan mulki a sakataren jam'iyyar APC ta ƙasa Dr. Adekunle Raif Adeniji sun buƙaci a biya su kuɗin fansa naira miliyan 350 kafin sake shi. Rahotanni sun bayyana cewar masu garkuwa da mutanen sun tuntuɓi iyalansa, inda suka da cewar dole ne sai an ba su kuɗin za su sake shi. Wasu 'yan bindiga daɗi ne suka garkuwa da Dr. Adeniji makonni 2 da suka gabata a yankin Cika Kore da ke Kubwa na ƙaramar hukumar Bawara, Abuja. An tafi da shi tare da wasu mutane uku, cikinsu har da ƙaninsa da matar ɗan uwansa da kuma ɗansa. Sai dai an kashe matar ɗan uwan nasa mai suna Madam Esther, inda aka samu gawarta a kusa da unguwar Ijabagi da ke ƙaramar hukumar Tafa a jihar Niger.
To hakan na zuwa ne a yayin da kwamitin kula da baitul malin gwamnati na majalisar dattawa ya nuna matuƙar damuwarsa dangane da yadda rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta kashe naira miliyan 1,000 da miliyan 136 tare da kuma batan bindigogi har 3,900. A jawabin da mataimakin sifetin 'yan sanda na ƙasa ya mayar a gaban kwamitin kula da baitul malin gwamnati na majalisar dattawa, ya nuna cewar bai kamata a tattauna maganar makama a da rundunar ke da su ba a gaban jama'a, amma kuma 'yan majalisar suka yi watsi da wannan kirari. To sai dai a martanin da mataimakin sifetin rundunar 'yan sandan ya mayar, ya bayyana cewa an yi awon gaba da wasu daga cikin bindigogin 'yan sandan ne a lokacin da aka halaka su. Kwamitin ya nuna rashin gamsuwarsa da bayanan da aka gabatar tare da sammacin sifetin 'yan sanda na ƙasa a karo na biyu domin ya bayyana a gaban kwamitin a ranar Litinin mai zuwa.
To shi kuwa shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarci gwamnatin tarayya da ta karɓe ikon gwamnati da jami'ar NOC da ke garin Kaciya a jihar Kaduna, sannan ta mayar da ita jami'ar gwamnatin tarayya. Wannan umarni ya biyo bayan hukuncin da wata babbar kotun tare da ke Abuja ta yanke na kammala ƙwace jami'ar NOC mai zaman kanta tare da damƙa ta a hannun gwamnatin tarayya. Jami'ar mai zaman kanta ta koma jami'ar kimiyya da fasaha ta gwamnatin tarayya da ke Kaciya a jihar Kaduna, inda hakan ya zama cika alkawarin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ɗaukar al'ummar kudancin Kaduna. A nasu jawabin, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana ɗaukar matakin a matsayin wata jajircewa ta gwamnatin tarayya da shigar da kowane ɓangare a fannin samar da ci gaban ƙasa.
A nan kuma wata cibiyar mai rajin kula da harkokin lafiya tare da samar da ci gaban ƙasa mai suna Gamin Center for Care and Development Nigeria ta buƙaci gwamnatin jihar Kano ta ƙara samar da kayayyakin kula da masu cutar hawan jini a faɗin ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Babban daraktan cibiyar Tulari shine wannan roƙo a jiya a nan Kano yayin ƙaddamar da shirin yaƙi da cutar hawan jini a Kano mai suna Kai, tare da horar da 'yan jarida kan gabatar da aikin. Babban daraktan ya yi ba gwamnatin jihar Kano bisa samar da kayayyakin maganin cutar hawan jini kyauta a ƙananan hukumomi 22, inda buƙaci gwamnati ta ƙara samar da kayayyaki a sauran ƙananan hukumomin ta 22.
Ya kuma yi kira ga gwamnati da ta ba da kulawa ta musamman wajen kula da masu cutar hawan jini a cikin kasafin kuɗi da ta ware wa fannin lafiya domin inganta kula da masu cutar.
Ta riga a shirin da take da shi wa mutanen da suke da hypertension, an riga akwai local government 22 da ake ba da gudumawa kamar treatment da shauransu da kyauta wa masu hypertension. To har yanzu akwai local government 22 da su ba su a cikin wannan tsari. So muna kuka ne wa gwamnati don a ensuring wannan gwamnatin kan.
To a nan kuma tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i ya bayyana damuwarsa bisa zargin gwamnati da shirya makarkashiyar kamawa tare da tsare shi da kuma azabtar da shi kamar yadda aka yi wa tsohon gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele. El-Rufa'i na mai da martani ne akan wani saƙon nuna damuwa da wani ɗaya daga cikin magoya bayansa mai suna Imran Wakili ya wallafa a shafinsa na X, inda tsohon gwamnan na Kaduna ya alakanta zargin da yake na kama shi da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu saboda sukar da yake wa gwamnati. Ya ce yunkurin da aka yi na kama shi wani shiri ne na tsoratar da shi tare da shi da ya yi gudun neman mafaka. To sai dai ya ce babu inda zai je, inda zai ci gaba da zama a ƙasar nan, kuma baya tsoron a kama shi ko azabtar da shi ko ma a kashe shi. Ya kuma bayyana cewar zai dawo ƙasar nan a ranar 20 ga watan da muke ciki.
Ta wani ɓangaren kuma cikin labaran barka da su ba, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce mulkin ƙasar nan zai dawo yankin arewa bayan sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Tinubu a shekarar 2027. Ganduje ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar cibiyar yaɗa labarai da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma ƙungiyar matasan arewa masu goyon bayan Tinubu a sakataren jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja. Kalaman shugaban jam'iyyar APC na zuwa ne biyo bayan rahotannin da ke cewa wasu 'yan siyasa na shirin ƙulla ƙawance kafin zaɓen 2027 don ƙwace mulki daga hannun jam'iyya mai mulkin ƙasar nan. Sai dai Ganduje ya yi fatali da ra'ayin dawo da mulkin ƙasar nan a yankin arewa shekara 2027, yana mai bayyana irin wannan buri a matsayin wanda ba zai samu wurin zama ba.
A nan kuma wani tsohon ɗan jam'iyyar Labour mai suna Kenneth Okonkwo ya roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Peter Obi da kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da su janye daga neman takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa. Okonkwo, wanda ya kasance mai magana da yawun ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi a zaɓen shekarar 2023, amma kuma daga baya ya janye goyon bayansa ga Peter Obi, ya ce duk da cewa ya yi aiki da Obi a zaɓen 2023, amma wannan magana ta riga ta wuce. Okonkwo ya fice daga jam'iyyar ne a ranar Talata a sakamakon rikicin cikin gida da jam'iyyar ta Labour ta samu kanta a ciki, sannan kuma ya ce ba zai koma tsohuwar jam'iyyarsa ta APC ba.
To nan kuma daga cikin shiyar kudu maso yammacin Najeriya, 'yan sanda ne suka rufe hanyoyi na kaiwa zuwa sakatariyar mulki ta ƙananan hukumi a can jihar Osun sakamakon rashin tabbas na ƙarewar wa'adin zaɓaɓɓen shugabannin ƙananan hukumomin. Jami'an tsaro ne da aka jibge musamman a yankuna na ƙaramar hukumar Osogbo ta arewa da kuma ta kudu, sai ƙaramar hukumar Ebedore da ƙaramar hukumar Ejigbo, inda aka jibge su domin tabbatar da doka da oda. An tsaura matakan tsaro a wannan wurare tun daga ranar Litinin ɗin da ta gabata, biyo bayan hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yanke a birnin Akure.
Ana sauraron labaran barka da asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Firaministan Isra'ila ya gargaɗi ƙungiyar Hamas akan cewa za ta yi sanadin kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza tare da dawo da ƙazamin yaƙi a yankin matuƙar ƙungiyar ta Falasɗinawa ta ƙi sakin Yahudawan da aka yi garkuwa da su nan da zuwa yammacin ranar Asabar mai zuwa. Benjamin Netanyahu ya ce ya umarci sojojin Isra'ila da su taru a ciki da wajen Gaza domin zama cikin shirin tun bayan sanarwar da Hamas ta fitar na dage ci gaba da sakin fursunonin Isra'ila. To sai dai Firaministan ƙasar Netanyahu bai fayyace kalaman da ya ba akan ko yana nufin ƙungiyar ta Hamas da sauran mutane 76 da take tsare da su ko kuma mutane ukun da ya kamata a saki a ranar Asabar mai zuwa. A martanin da ƙungiyar Hamas ta ce ta himmatu wajen tabbatar da yin aiki da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta, kuma Isra'ila ce ke da alhakin duk wani rikici ko tsaiko da aka fuskanta akan sakin mutanen.
Travel and Tours Limited. Kuma mun san muhimmancin bukatunku na tafiye-tafiye, shi yasa ba za mu taɓa sakaci da burinku ba a kowane yanayi, tun daga mallakar tikiti ko visa zuwa hajji da umara, musamman a watan Ramadana da sauran watannin musulunci masu falala. Alaƙa da mu shine tafiya da gwani, mu kammala muku komai cikin ƙanƙanin lokaci. A shawagin ku na cinikayya, kasuwanci ko fita karatu da ƙarin ilimi, muna muku hidimar jirage, masaukai da shawarwari mafi dacewa. Elite Global World Travel and Tours Limited, mun daɗe muna yi, kuma abokan hulɗarmu kullum sai san barka. Domin haka ku tuntuɓe mu a yau ku cimma burin tafiye-tafiye nan nan kusa da nan gaba. Farawa daga yanzu, muna nan a lamba 335 Suite 3, daura da Fidelity Bank, kan titin Gidan Zoo a garin Kano. Lambar waya 09068888898 da 08066111988, ko ku biyo mu ta shafukan sada zumunta. Elite Global World Travel and Tours Limited, ƙudurinmu isa da saukar ku lafiya.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Majalisar Wakilai ta buƙaci ministan sadarwa Dr. Bosun Tijani da hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasa NCC da su dakatar da ƙarin kuɗin kiran waya da na data har sai an samu ingantar hanyoyin sadarwa a Najeriya. Hakan na zuwa ne yayin da masu amfani da hanyoyin sadarwa suka fara canza sheƙa zuwa wasu kamfanin sadarwar na daban, biyo bayan ƙarin kuɗi da kamfanin MTN ya ɓangaren data da kuma tura saƙon karta kwana na SMS. Matsayin majalisar ya biyo bayan amincewa da wani ƙudurin gaggawa wani ɗan majalisa Obuko Ofoji ya gabatar a zauren majalisar ajiya. Da yake gabatar da ƙudurin, Mr. Ofoji ya nuna damuwarsa kan illar da ƙarin kuɗin zai haifar, musamman ga talakawan Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Erling Haaland ya ci kwallaye biyu, amma duk da haka bai samu nasarar hana Manchester City shan kashi a hannun Real Madrid ba a wasan da aka doke su da ci 3-2 a wasan hamayya da suka buga jiya a filin wasa na Etihad a daren jiya. A sauran karawar da aka yi, PSG ta lallasa Brest da ci 3-0, ita kuwa Juventus ta doke PSV da ci 2-1, yayin da Dortmund ta doke Sporting da ci 3 babu ko ɗaya. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ta doke 'yan wasan Exeter City a bugun da kai sai mai tsaron gida bayan da aka tashi wasa 2-2.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A ranar 12 ga watan biyu amma na shekarar 2022, 'yan bindiga daɗi suka halaka jami'an 'yan sanda biyar a jihar Enugu. Da ƙarshe a makamancin wannan rana amma a shekara 1961, al'ummar yankin arewa da kudancin Kamaru suka fitar rumfunan zaɓe domin yanke shawarar kasancewarsa a Najeriya a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta ko kasancewa ƙarƙashin mulkin ƙasar Faransa. Yankin kudu sun zaɓi ficewa daga Najeriya, yayin da yankin arewa suka zaɓi kasancewa a Najeriyar. Ranka ta labaran barka da su ba sun kammala, sai kafin mu sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana matuƙar damuwarsa da kwararar almajirai cikin Abuja, inda ya kafa kwamiti da zai tunkari matsalar. Gwamnatin tarayya ta mayar da jami'ar NOC da ta ƙwace a jihar Kaduna zuwa jami'ar gwamnatin tarayya. Kwamitin majalisar dattawa ya bayyana damuwarsa akan ɓacewar bindigogin jami'an 'yan sanda sama da 3,900. Daga ƙetare kuwa, ƙasar Isra'ila ta ce za ta kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza matuƙar ƙungiyar Hamas ta ƙi sakin waɗanda take tsare da su nan da zuwa ranar Asabar.
In kayan falke kwance, gammo ke komawa igiya. In kayan falke kwance, gammo ke komawa igiya, kar maganar kenan a wannan rana. A madadin sashen labarai da al'amur da kullum na Arewa Rediyo, ko Lawale Omoni ne ta ce su, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.